Bismillahirrahmanirrahim. Auren wata shida. Babi na 25. Duk wani cin amanar da wa na aikata shi ba da kai ba, butulu, za ka riƙa gaya min magana. To wallahi ka kiyaye ni. An ƙi a kiyaye kin ƙaramar 'yar iska, ƙaramar 'yar bariki. Ni za ki yi wa akuyanci? Inda ni aka ci amana ai ba ni na aza ki kan turbar ba, ganin ki ne a kai ni ma ga shi a dalilinki har yanzu ban yi aure ba. Balle na yi ɗan kaina. Tur da ke wallahi, na yi nadamar sanin ki a rayuwata. Kin ja ni ga aikata halaka. Suraj, ni kake gaya wa magana haka? Lallai ɗan adam butulu ne. Eh, an gaya miki, ribar me na samu a tare da ke in ba faɗuwa ba? Na biye miki muna cikin ɓata, in ba ki samu ba yadda kika zo a gyara to za ki koma a alakoro. Kutumar uban can, cewar Mom haɗe da ƙoƙarin shaƙe wuyan Alhaji Siraj ɗin. Tana huci cikin tsananin ɓacin rai. Kaucewa ya haɗe da cewa haukan naki za ki nuna min ko? To bari ki ji, daga yau ba za ki sake ganin Sirajo ba. Saboda na gama da ke, zan je na yi ta istighfari ga Ubangiji. Ke kuwa na san ba za ki yi nadama ba saboda kin saka shirka a ranki. Sai dai ina miki albishir ɗin cewa kina ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki HIV. Da ke da ƙawarki Ikilima, saboda in baki sani ba yau ki sani. Ikilima ina neman ta saboda ita ta kama mun kanta kuma a gunta na samu wannan ciwon sakamakon kwana 2 da suka wuce muna gidanta tare. Tana toilet aka kira ta a waya na ɗaga. Kafin na yi magana na ji an ce ƙawata ki yi haƙuri ki ci gaba da shan magani za ki rayu lafiya babu komai. Saboda ita HIV in dai kana shan magani to ba za a gane kana ɗauke da ita ba. Iya nan na ji na kashe wayar ko a fuska ban nuna mata na sani ba. Sai dai na sha alwashin zan goga miki kamar yadda aka goga min saboda ke ce silar shiga ta bariki. Kin ga kuwa dole mu ɗauki cutar a tare. Sannan daga ƙarshe ki sani Ikilima ba ta ƙaunar ki ko kaɗan. Tana miki iza mai kantin ruwa. Ta sha faɗa min cewa a kullum tana jin zafin hinta da kika yi. Daskarewa Mom ta yi tamkar gawa, ji take yi tamkar a mafarki. Shin me ke shirin faruwa da ni? Ta faɗa a fili ba tare da ta san ta faɗa ɗin ba. Watan da na sanin ki ne ya tsaya. Wani uban ihu ta kurma tana cewa zan nuna maka ɗaya daga cikin kaidina. Murmushi Sirajo ya haɗe da cewa to shi kenan in za ki iya. Ko da hakan ta faru ba na jin komai saboda na ɓoye namba na tura ma Alhaji Kabir Girma da cewar kina da HIV. Sannan na sanar da abokina cewar in har ya ji kin min wani sharrin to ya tura masa bidiyo ɗin da na mana ni da ke muna aikata masha'a. Kin ga zai yarda da gaske ke annoba ce duk da na san kin masa asiri. Kuka kawai ta saki haɗe da faɗawa kan gado saboda rashin sanin mai ya kamata ta yi. Shin da gaske zai iya tura bidiyo ɗin? Shin wai Hajiya Ikilima dama ƙinta take yi tuntuni? Ƙarar rufe ƙofar da ta ji ne ya maido da ita tunaninta. Da sauri ta tashi tsaye haɗe da ficewa. Ihu take iya ƙarfinta tana cewa kwarto jama'a, kwarto jama'a, ku tare, ku tare. Tuni ma'aikatan gidan suka fara fitowa da masu gida. Cikin ikon Allah suka kama Alhaji Sirajo da ke niyyar ficewa wurin ƙarfe 5:30 na asuba. Sai dai sun yi turus saboda ganin ai wannan yayanta ne. Saboda duk sadda zai zo har gate take rako sa. Ta kuma musu gargaɗin duk time ɗin da ya zo su bar shi ya shiga. Hakan ya sa suka tsaya haɗe da cewa ko ba shi ba ne. Ana hakan ya wuf ya fice daga gidan, ita kuma a lokacin ta iso gurin. Saboda tashin hankali tuni ta faɗi a wurin sumamma. Abdallah da Malam na zaune a tsakar gida suna fira suka ji sallama. Da gudu Riyan ta fito don tarbar ummanta saboda ta san da zuwanta sun yi waya. A jiya ta sanar da ita sunan ƙauyen da ta zo ta tambayi gidan Malam Habibu za a kawo ta. Wani mummunar faɗuwa gaban Umma ya a lokacin da suka haɗa ido da Abdallah da ke murmushi yana mata sannu da zuwa. Ba ta taɓa ganinsa ba sai yau. Dama sau ɗaya ne ya je ya gaida ita shi ma kuma ba ta kalle sa ba. Fuskarsa ta mata kama da Kebi, sunansa na ƙuruciya, mijin Hajara yayarta da ta ɓata. Dakewa ta yi haɗe da ɓoye mamakinta ta gaida Malam da Inna Mairo kafin Abdallah da Riyan suka bi ta ɗaki suka gaida ita. Ƙoƙarin fita Abdallah yake yi, sauri Riyan ta ce la kin ga Umma Yaya Abdallah fita zai yi wai kunyarki yake ji. Murmushi Umma ta yi gabanta na faɗuwa saboda ta tuna sunan ɗan Yaya Hajara Abdallah. Hararar Riyan Umma ta yi haɗe da cewa to ya yi da ke ne? Juyowa Abdallah ya yi da keken yana murmushi ya ce rabu da ita Umma, bacin yanzu kin daina yi da ita sai ni. Ya faɗa yana kashewa Riyan ido. Turo baki ta yi haɗe da cewa Umma wai da gaske? I mana. Dariya ya yi mata ita kuwa tana hararsa.
Sosai Umma ta jajanta masa haɗe da cewa don Allah ko kana da hoto na mahaifinka na gani? Saboda ina son sanin gano wani abu. Da mamaki Abdallah ya ce a'a wallahi saboda manyan wayoyina matar Abba ta ƙwace su. Ƙaramar ce kawai hannun Riyan amma zan iya zana miki tunda hannuna na aiki. Umma ta ce a'a a bar shi kawai. A'a Umma tunda zai iya babu komai fa cewar Riyan. Haka kuwa aka yi cikin ƙanƙanin lokaci Malam ya saka aka samo fensil da colours. Abdallah cikin ƙwarewa ya soma zana Alhaji Kabir Girma. Zazzaune suke har da Ummi suna cin abincin rana cikin son tsokana Alhassan ya dubi Husi ya ce, ki je ki gyara min ɗakina ki haɗa min ruwan wanka. Murmushi ta yi haɗe da kallonsa a sheƙe ya ce to yaya an gama. Ita dai Ummi na jin su bata ce komai ba. Ummi wai ke ce kika yi girkin nan kuwa? Ita ce mana cewar Husi da son jin me zai ce. Haba no wonder shi yasa ya yi mugun daɗi. Dariya ta yi, da Allah malam a hankali kada ka ƙware gurin yin santi to ni na yi sa ba wata Ummi. Ya mutsa fuska ya haɗe da cewa to ai ni ma wasa nake don na ji mai zaki ce ne ai. Ka ji da shi dai. Sarkin gulma. Ka dai faɗi gaskiya ka ji. Na ji ta Muhammad ba da kanki a sare. Haɗa rai ta yi haɗe da cewa wallahi ya ishe ka. Haba my sweet Husi kin ga kawai a yi 'yar gida da friend ɗina Faruk kawai Ummi kin gani ko? Tsaki Ummi ta yi haɗe da cewa kun fi kusa ai. Aje spoon ɗin hannunta ta yi haɗe da cewa mu je mu gyara ɗakin kin ji antina ya faɗa cikin marairaicewa. Murmushi Husi ta yi saboda ta san ba don Allah ya ce ba. Tashi ta yi ta bisa tana cewa so eh da a gidan masu kuɗi ka fito da ka yi mulki da son jiki son ranka wallahi. Komai sai na maka. To inda babu ni Ummi ka san ba zai yi maka ba ko? Ya tsina fuska ya haɗe da cewa kin ga in ba za ki gyara min ba ki rabu da ni. Kin tasa ni a gaba kina man surutai. Ina je na yi, ka yi maganin abun mana, an ce ka yi aure amma ka ƙi yi. In kana da mata sai ka juya ta yadda kake so. Finciko hannunta ya haɗe da cewa me kike faɗi? Haba my sweet bro, yaya Alhassan mu je na gyara maka ɗakin. Murmushi ya mai sauti. Abba ne zaune a ofis nasa wayarsa ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. Dubawa ya yi sai ya ga an saka kamar haka. Matarka Hajiya Hafsa tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki HIV. Ni ne kuma na liƙa mata ita. In kana kokwanto zan turo maka bidiyo ɗin da nake kusantar ta kana so ne? Sannan na san ta maka asiri tana juya ka bacin ta raba ka da iyalinka. Kada ka sake ka kusance ta, ko da ta buƙaci hakan. Sannan in ta maka kwarjini ka ambaci sunan Allah insha Allah za ka ji tsoron ya rage. Ni na tuba yanzu, in har kana buƙatar jin sirrin matarka ka turo saƙo ta wannan lambar. Ka kuma goge saƙon saboda za ta iya dubawa. Iya nan Alhaji Kabir Girma ya karanta zufa ce ke ta keto masa duk da AC da yake da fanka. Yayin da zuciyarsa ke tambayarsa cewa ta raba ka da iyalanka, to su waye kenan? Wani faɗuwar gaba ya ji haɗe da mugun sarawar kansa ya yi da ƙarfi ya yi ta ambaton sunayen Allah. Ji ya zaman ofis ɗin ya ishe sa. Hakan ya sa ya tafi gida zuciyarsa na son tuna masa yau kimanin wata 3 kenan rabon da ya kusanci Mom tun kafin marigayi Abdallah ya rasu. Ya kuma ayyana a ransa dole ya ga bidiyo ɗin. Sannan ba zai yarda wani abu ya shiga tsakaninsu ba kuma wai da aurenta take aikata masha'a. Inda gaske ne to tun yaushe ta fara aikata hakan? Ko da ya iso gida har fat nata ya je amma babu ita babu alamarta. Ya kira wayarta a kashe. To ina ta tafi ya tambayi kansa duk da bata tambayarsa zuwa anguwa. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo masa saboda tuna Abdallah da ya yi. A hankali ya ce Allah ya ji ƙanka da rahama. Gaba ɗaya sai ya ji ya tsani rayuwar ma gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da Umma ke maimaitawa haɗe da nuna hoton Abba da hannu tana hawaye haɗe da cewa, shi ne, shi ne, wallahi shi ne mijin yayata Hajara da ta ɓata shekaru 25 kenan. Cikin zaro ido haɗe da mamaki Riyan da Abdallah ke yi wa Umma kallon tambaya. Da sauri ta ɗaga kai haɗe da nuna Abdallah ta ce, ni jininka ce Riyan, ƙanwarka ce. Shin ya aka yi hakan ya faru? Ta faɗa cikin kuka da shashsheka. Dama Hafsa ita ce kishiyarta? Ni dama ban san ta ba a lokacin da aka ce mahaifinka zai ƙara aure. Saboda a lokacin ko aure ba a min ba, kuma bayan auren Abbanka da wata 2 muka je Kano gun mahaifiyarka, aka ce sun tashi. Cikin mamaki haɗe da al'ajabi Abdallah ya ce, Umma ke ƙanwar mahaifiyata ce? Ta ce ƙwarai da gaske, saboda ga shaida nan na hoton mahaifinka da kuma yadda na ga kuna yanayi da Yaya Hajara. Saboda kai jininta ne ga shi sunanka Abdallah.
Haka ne sunan ɗan da ta haifa. Umma na yarda ashe dama ko yaya zan ga jinin mahaifiyata kafin na bar duniya. Ya faɗa yana hawaye. Kafin ya ɗaga hannunsa sama yana wa Allah godiya. Malam ya yi gyaran murya haɗe da cewa masha Allah alhamdulillah. Lallai kun ga rayuwa, Ubangiji ya bayyana ta a duk inda take, ya sa tana raye. Da amin suka amsa kafin malam ya fita don ba su guri. Riyan kuwa tamkar gunki ta yi saboda ganin abin tamkar almara. Wai Abdallah jininta ne, yayanta ne. Shi ya sa Haba take yawan jin tausayinsa da kuma ƙin Mom tunda ta gane ba ita ce mahaifiyarsa ba. Sannan in ya mata wulaƙanci ba ta jin zafinsa. Ga yawan damuwa da shi da ta yi, ashe ɗan uwanta ne. Lallai ikon Allah bai da ƙarshe. Ɗago kanta ta yi ta kalle sa sai ta ga ya yi saurin janye idanuwansa daga nata. Shi kuwa Abdallah kunya ce fal da dana sani a ransa. Lallai ya ga rayuwa, tabbas Hafiz ya sha faɗa masa ya daina wulaƙanta mutum. Ba ka san me yi maka rana ba. Ga shi Riyan ta masa rana daga ƙarshe kuma ashe ita ɗin jininsa ce, yayanta ne. Lallai Hafiz ba zai taɓa mantawa da shi ba sai yanzu ya gano dalilin da ya sa Mom ba ta ƙaunar Hafiz. Wato don ta ga yana faɗa masa gaskiya. Tabbas ba zai manta da auren wata 6 ba. Ga shi sanadinsa ya san abubuwa da yawa waɗanda ko a mafarki bai san su ba. Ina ma a ce ana maido baya ya dawo da rayuwarsa ta baya ya gyara kuskurensa. Sai yanzu ya tuna da tunatarwar malaminsa na addini a Ingila da yake cewa, ku guji ƙin abu amma ku nemi zaɓi a gurin Allah. Ma'ana in wani abu ya shige maka to roƙi Ubangiji ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Saboda da yawa abin da kuke ƙi sai ya zama alkhairi a gare ku, abin da kuke so ya zama sharri a gare ku. To ga shi ya ƙi auren wata 6 ashe shi ne sanadin warwarewar matsalarsa. Fatan shi Allah ya ba shi lafiya ya gyara abin da ya ɓata a gurin Riyan ɗin shi. Wani murmushi ya saki da ya tuna irin farin cikin da Hafiz da Ammu za su yi. Amma wai duk ta yaya hakan ta faru ne? Ya aka yi kuka zo nan kuma ita Hassun ta san kuna nan? Ɗago kanta Riyan ta yi ta shiga warware wa Umma komai saboda a baya akwai abin da ta ɓoye mata. Sai dai ko yanzu ba ta faɗi aurensu na wata 6 ba ne. Sai da Umma ta sake yin wasu koke-koken saboda tausayin su Abdallah. Ta kuma yarda abu na farko shi ne su bar komai sai Abdallah ya ida samun lafiya tukun. A hankali Umma ta ce zan sanar da ku wace ce Hajara da yadda aka yi ta auri Abbanka, da halin da muka shiga a lokacin da muka gane ta ɓata. Ko na ce Abbanka ya siyar da ita ya gudu kamar yadda muke cewa a ƙauye. Zaune take gaban bokanta fuska babu walwala. Kallo ɗaya za ka mata ka san tana cikin damuwa. Cikin muguwar muryarsa irin ta dodanni ya ce al'amarinki ya zo kashi biyu. Na farko nasara. Tuni ta saki ajiyar zuciya, na biyu akasinta. Saboda zan ba ki magani ki yi matsi da shi in har mijinki ya kusance ki to kin gama mallakarsa har abada. Ba ya jin maganar kowa sai taki. Kuma kin san zai ɗauki cutar da ke jikinki. Sannan akasin haka shi ne ya ƙi kusantar ki. Sannan duk ranar da ya yi tozali da jinin matarsa to zai tuna ta. Ma'ana ya ga 'ya'yan matarsa ko ƙaninta ko ƙanwarta. Cikin katse hanzari Mom ta ce insha Allah ma ba zai gan su ba. Ke rufe mana baki a nan ki bar kiran sunan Allah. Saboda inda da shi a ranki ba za ki zo nan ba, ya faɗa cikin wata mahaukaciyar tsawa haɗe da ƙyalƙyalewa da dariyar mugunta irin ta Bosawa. Shiru ta yi sai zare ido take yi, kafin boka ya ba ta izinin tafiya. Ko da ta shiga mota kasancewar ita ta kawo kanta ko da ta fito daga dajin gidan Hajiya Ikilima ta nufa, saboda ta mata wankin babban bargo ta tona mata asiri. Gaban gate ɗin gidan ta yi fakin ba ta shiga ba. Babu ko sallama ta banka kai a cikin falon gidan. Hajiya Ikilima na gefe mijinta Alhaji Tanimu, yayin da Zinat ke zaune kan kafet tana chat. Wani faɗuwar gaba Hajiya Ikilima ta ji ganin Mom tamkar an jeho ta. Cikin rawar jiki ta ce, Hajiya Hafsa ke ce da rana haka daga ina kike? Daga gidan uwarki, Mom ta faɗa cikin ɓacin rai da masifa. Kafin ta ci gaba da cewa munafuka, makira, matsiyaciya, maciyiya amana. To Allah ya toni asirinki. Ashe kina da cuta mai karya garkuwar jiki? Ke dabbar ina ce ko kin fara shaye-shaye ne za ki shigo kina mana haushi a cikin gida tamkar karya, cewar Hajiya Ikilima a zafafe. Tashi tsaye Alhaji Tanimu ya yi da nashi har ga Allah ya gaji da zama da Hajiya Ikilima duk da yana tsoronta. Amma ta kai sa ƙarshe ba ta ba sa haƙƙinsa na aure kimanin wata 4 kenan. Zaman da suke a yanzu so yake ya mata zancen amma yana shakkar ta. Jin wannan magana ta Mom ta fidda masa tsoronta. Fuska ɗaure ya ce, ke Hajiya Hafsa ki sanar da ni gaskiya.
Wani faɗuwar gaba Hajiya Ikilima ta ji haɗe da dubarsa ta ce, "Ina ruwanka, fita da Allah ka ba mu wuri." Ba ta rufe baki ba ta ji saukar wani gigitaccen mari a kuncinta. Mom ta saki dariya haɗe da cewa, tabbas asiri ya karye. To zan sanar da kai tabbas tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. Sannan ina so ka sani waccan 'yar ta nuna Zinat ba 'yarka ba ce, shegiya ce. Ta yo cikinta a waje ta manna maka. Zaro ido ya haɗe da fincikar Hajiya Ikilima cikin tsawa ya ce, da gaske take? Ita kuwa tsabar mamaki ya rufe mata baki ta kasa magana, saboda ba ta yi zaton haka daga Mom ɗin ba. Ga kuma ihun da Zinat ke yi saboda jin ita shegiya ce. Murmushi Mom ta yi haɗe da kallon Hajiya Ikilima wacce Alhaji Tanimu ya yi wa muguwar shaƙa. Ta ce ƙarshen maciyin amana kenan. Kafin ta dubi Alhaji Tanimu ta ce sai ka binciki kanka ka ji kana da cutar, sai ka ɗauki mataki tunda kai dakta ne. Ba ta bi ta kansu ba ta fito daga falon ta shige mota da niyyar yau ko ta tsiya ko ta arziki sai Abba ya kusance ta. Shi kuwa Alhaji Tanimu daga Hajiya Ikilima har Zinat ɗin jan su ya yi ya rufe a ɗaki. Sannan ya tafi asibiti. Bai dawo ba sai da ya tabbatar an masa gwaji cikin ikon Allah ba shi da cutar. Kai tsaye ɗakin da suke ya shige ya rufe ya yi wa Hajiya Ikilima da Zinat ɗin mugun duka na fitar hankali. Ko tashi ba su iyawa. Da kansa ya ja su kamar kayan wanki ya fito da su waje ya ce su yi gaggawar bar masa gida. Kuma cutarsa da suka yi Allah ya isa, ya gode Allah da Zinat ba 'yarsa ba ce. Ko tsinke ba su ɗauka ba a gidan, daga su sai kayan jikinsu suka ja jiki suka bar unguwar gab da magariba. Babu halin shiga maƙota saboda Hajiya Ikilima ba ta hulɗa da su sai ɗaga kai da take musu. Gyaran murya Umma ta yi haɗe da cewa, Malam Jamilu shi ne mahaifinmu, asalinsu shi da mahaifiyarmu Halima 'yan Agadas ne, daga can ne suka zo ƙauyen Wazo, Ƙayawa, suka yada zango. A lokacin an haifi Yaya Hajara, bayan haihuwarta aka haifi Iro sai ni Fatima, ana min laƙani da Bintu. Mun tashi cikin tarbiyya da ƙaunar junanmu haɗe da haɗin kai. Mun samu ilimin addini sosai a gun mahaifinmu, kasancewarsa malami masanin addini. Bayan Yaya Hajara ta kai shekara 12 kwatsam Malam ya yi baƙi daga birni. Wato kakanka da mahaifinka a nan Alhaji Kabir Girma da ake wa laƙani da Kebi sunansa na ƙuruciya. Ya ga Hajara ya ga ta masa. A nan mahaifinmu ya ba shi ita aka ɗaura musu aure ya baro ƙauyenmu da ita. Suka tafi garinsu wato Kano. A nan mahaifiyar Kebi da ta ga Hajara ta ce sam ta yi ƙaranta da aure a bar ta gurinta. Ko shekara 3 ta yi a lokacin shekara 15 gare ta sai su tare. Wannan dalilin ya saka aka sanya Hajara firamare 4. Bayan ta yi JSCE suka tare a gidansu ita da mijinta a cikin so da ƙaunar juna. A lokacin da na ji ta yi boko sai na ji ina ma ni. Muna kai mata ziyara. Ni har sati ɗaya ina mata har Allah ya sa ta haife ka. Bayan haihuwarka ne mahaifinmu ya rasu. Mun shiga tashin hankali matuƙa. Nan abbanka da mahaifinsa Alhaji Abdul Fata suka dawo taimaka mana sosai. Yayin da kana ta girma da wayo har kai shekara 4. A lokacin kuma mahaifinka ya bijiro da maganar ƙara aure wanda Hajara ta tashi hankalinta. Sai da mahaifiyarmu ta mata nasiha sosai. Yayin da kakanka Alhaji Abdul Fata ya ƙi amincewa da auren saboda a ganinsa bai ga abin da Hajara ta ragi Kebi da shi ba. Yayin da abbanka ya kafe kan sai ya yi auren. Ba don ya so ba ya bar sa. Ba ku fi sati 3 da auren ba Alhaji Abdul Fata ya rasu. A kuma lokacin Hajara na da shigar ƙaramin ciki a jikinta. Kwatsam bayan rasuwar kakanka mun je Kano gidan Yaya Hajara babu kowa, mai gadi ya ce mana sun tashi. Muka je gidan marigayi kakanka sai aka ce mana ai kakarka ba ta ƙasar an fita da ita waje saboda ba ta lafiya. Tun bayan rasuwar mijinta kuma daga can in ta dawo Najeriya to za su wuce Maiduguri gurin danginta saboda su 'yan can ne aiki ya kawo su Kano. A nan muka tambayi ina su Hajara da mijinta aka ce an masa taransifar gurin aiki amma ba su san kowane gari suke ba. Cikin tashin hankali da damuwa muka koma gida, muka sanar da mahaifiyarmu. Ita ma ta damu ƙwarai tun muna saka ran jin wani abu game da su har muka fidda rai. Shekarar Yaya Hajara 5 da ɓata aka min aure bayan na haifi Riyan, mahaifiyarmu bango ya faɗa mata ta rasu. Haka ya sa muka zama marayu ni da Yaya Iro. Cikin ikon Allah shi ma ya yi aure a ƙauyen lokacin da na ji gwamna na mutu da rayuwar shi ne mutuwar mahaifinki. Da ciwon ciki ya kashe shi a yanzu haka Yaya Iro yana da yara uku Bilkisu, Bashir da Aminatu. Sannan ta sanar da Abdallah dalilin zuwansu Kaduna da kuma abin da ya sami Yarima Hamza. Hawaye kawai Abdallah ke yi saboda tausayinsu. Ashe dama wannan dalilin ne ya saka su barin garinsu? Sai ga shi ya jeho Riyan a rayuwarsa.
Lallai wani abu sai Ubangiji. Tabbas har ya mutu ba zai iya yafe wa Mom ba saboda ta cutar da rayuwarsu matuƙa. Sai dai alhamdulillahi tunda a sannu Allah ke ta warware musu abin. Ajiyar zuciya Abdallah ya haɗe da kallon Umma ya ce, to kenan yanzu dangin Abba ba su san na mutu ba kenan? Wannan kuma ai su Hafiz za ka tambaya Abdallah. Saboda ni rabona da dangin babanka ban ma san tun yaushe ba gaskiya. Amma Hajiya kakarka tana da rai ko kuwa? Eh, tana da rai, duk da ni ma rabona da ita shekara 8. In na ma Abba magana mu je ba ya so, sai ma ya nuna ransa ya ɓaci. Ashe da ta raba sa da danginsa. Hajja da Uncle Siraj su ne ma ke ɗauka 'ya'yanta da mahaifiyar, ashe ɓatattu ne irinta. Kai gaskiya ba zan taɓa yafe wa matar nan ba har duniya ta naɗe. Ya faɗa yana share hawaye yayin da ita Riyan ɗin kuka take. Ajiyar zuciya Umma ta yi saboda ba za ta hana su kuka ba don ya cancanci su yi. A hankali Abdallah ya ce, shi ya sa a lokacin da zan tafi Ingila na yo shekara 5, na so na je Maiduguri amma matar nan ta hana ni zuwa, saboda gudun tonon asirinta. Saboda last zuwa na Hajiya Kaka ta ce in na sake dawowa za ta gaya min wata magana mai muhimmanci. Ni kuma sai na gaya ma Hassu, tun daga lokacin ba ta sake barin na je Maiduguri ba. Duk da ni a lokacin ba na jin daɗin ganin yadda dangin Abba ba sa nuna mata ƙauna ko so sai ma habaici. Hakan ya sa duk na ji sun fice min a rai, saboda a zatona ba sa son mahaifiyata. Sai yanzu ma na gano maganar da Hajiya Kaka za ta faɗa min ƙila ta sanar da wani ba Hassu ba ce mahaifiyata. Tabbas, abin da ta so ankarar da kai kenan amma babu komai. Lokacin jin ne bai yi ba, amma ga shi da lokacin jin ya yi sai ka ji da kunnenka. Satar kallon Riyan Abdallah ya caraf suka haɗa ido, da sauri ya ɗauke kansa. Girgiza kai ta yi saboda ta gano cewa Abdallah yau nauyinta yake ji. Umma ce ta dube su jin ana kiran Magrib ta ce, Riyan maza kai sai ya yi alwala lokaci ya yi. Babu musu Riyan ta tura su a kan kekensa suka fito daga cikin ɗakin. Cikin wata iriyar murya Abdallah ya ce, Riyan. Ni ne, ni ne, ni ne Abdallah Ummi, ki dawo gare ni don Allah, ya faɗa yana miƙo mata hannunsa yana hawaye. Yayin da Ummar Riyan ke tsaye kusa da ita tana mata murmushi. Daidai nan ta farka a gigice ta yi sharkaf da gumi tana cewa, Bintu, a ina na san ku ke da shi wannan saurayin mai suna Abdallah? Ummi lafiya dai ko daga ɗakina ina jiyo muryarki, cewar Alhassan yana tsare ta da idanuwansa. Ƙuri da ido ta masa tamkar yau ta fara ganinsa. Ji take ya mata kama da wani mutum da ta sani. Ki yi magana Ummi mana, ya katse mata tunaninta. Ajiyar zuciya ta haɗe da cewa babu komai, mafarki ne na yi. Lokacin sallar la'asar ya yi ne? Ta canza maganar. Eh ya yi. To shi kenan, ka je ka tada Husaina ta yi, ni ma bara na je na yi alwala. To, ya ce kafin ya fice, ta raka su da idanuwa haɗe da sakin ajiyar zuciya. Mom na yin fakin ta fito ta nufi part ɗinta. Tana tura ƙofar suka haɗa ido da Abba da ke zaune. Babu ko sallama ta nufi bedroom ɗinta, cikin halin ko-in-kula da shi kasancewar ta saba hakan. Shi kuwa yau sai ya ji ta rage masa kwarjini musamman da ya dinga maimaita kalmar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Cikin dakiya haɗe da danne jin shakkarta ya ce, daga ina kike? Da sauri ta juyo cike da mamakin tambayarsa. A zuciyarta ta ce me ke shirin faruwa da ni ne? Ko da ta haɗa ido da shi sai da ta ji gabanta ya faɗi. Ba ki ji me na ce ba ne? Cikin ƙarfin hali ta ce, na je anguwa ne. Anguwa ina kenan? Haba Alhaji, meye haka za ka matsa min da tambaya bacin na dawo a gajiye? Mu je ciki ka haɗa min ruwan wanka. In ba ki haɗa da kanki ba ki bari, sannan kada ki koma fita ba tare da izinina ba. Cikin tashin hankali da faɗuwar gaba ta ce, me kake nufi ne wai? Bai ce komai ba ya tashi ya fice saboda lokacin sallar magariba ya yi. Cikin wani yanayi na damuwa haɗe da tashin hankali ta nufi bedroom ɗinta. Ta shige wanka tana tunani da zulumin za ta yi nasara ko akasin haka. Har ta fito ta shirya haɗe da yin matsi da maganin da boka ya ba ta. Ta nufi dining area ta ci abinci ta koma falon Abba saboda ta san sai bayan isha'i yake dawowa. Tunanin maganar boka take. A fili ta ce, in ma ya ƙi yarda to zan saka 'yan daba su aika sa lahira inda na miƙa ɗansa. Karab a kunnen Abba. Zaune suke kan kafet, Husi na chat dawowarta daga asibiti kenan bayan ta kintsa. Yayin da Ummi ita ke zaune ta yi tagumi ta faɗa kogin tunani. Ɗakin ya yi shiru kasancewar ba fira suke ba. Yayin da Alhassan na ɗakin da ke soro. Wai an ce Husi ta zo in ji Muhammad. Muryar wani yaro ya ratsa falon. Tsaki Husi ta ja haɗe da cewa ya salam, wannan wace irin masifa ce. Ya fa je hospital har ward ɗinmu ya saka aka kira ni. Shi ne yanzu kuma zai biyo ni.
Ta ja tsaki. Je ka ce tana zuwa, cewar Ummi tana hararar Husi, haɗe da cewa za ki tashi ko kuwa? Kafin ta yi magana Alhassan ya shigo falon ransa a ɓace ya fara zuba masifa. Zan cire hannuna a al'amarinki tunda ba kya jin shawara da magana. Ban ce miki kada na kuma ganin wancan mai ƙaton kan a ƙofar gidan nan ba? To ubanta, tunda kai ke da iko da ita dole ka aza mata doka ko? To na ce ta je ta ji me ya kawo sa, saboda babu kyau wulaƙanta mutum. In kuma ban isa ba to daga kai har ita ku yi yadda kuke so, ta faɗa cikin damuwa. Ki yi haƙuri Ummi, ni ba wani abu nake nufi ba, akwai abin da na hango amma in ranku ya ɓaci ku yi haƙuri. Insha Allah ba zan kuma magana a kan wanda ya zo gurinta ba. Bai jira amsar su ba ya yi saurin ficewa daga falon. Ita ko Ummi sai ta ji jikinta ya yi sanyi tamkar ba ta kyauta masa ba. Ta san tabbas akwai abin da yake hangowa wanda ita ba ta hango sa ba. Ita kuwa Husi jiki a sanyaye ta saka hijabi ta fice daga gidan. Zaune yake kan motarsa yana wasa da keys ɗin hannunsa. Fuskarsa murtuk, jikinsa sanye da yadi milk mai shara-shara. Ko da ta lura da yanayin fuskarsa ita ma sai ta ɗaura tata fuskar. To masu saurare, bari mu.